Akan waya sun kashe shi. Sunan shi Lukman, ko kuma ku ce Khalifa, wanda abokan karatun shi suka kashe shi a makarantar lafiya a jihar Sokoto. Labari ne mai sosa rai da tausayi da takaici haɗi da tsautsayi a ciki. Wannan labarin dai da ya faru, ya faru ne a makarantar Gwadabawa da ke jihar Sokoto. Matashin ɗalibin mai suna Lukman, ɗan asalin garin Kalambaina, mai karatun lafiya na ɓangaren haƙori, wato dental and surgery, a makarantar lafiya da ke Gwadabawa ta jihar Sokoto. Ya haɗu da ajalinsa ne ta sanadiyar bugun taron dangi da wasu ɗalibai haɗi da abokinsa kuma amininsa suka yi mishi ta hanyar ɗaure shi da igiya suna azabtar da shi, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa har lahira. Akan cewa wai suna zarginsa da ya satan musu wayar hannu. Labarin da na samu daga hukumar makarantar ya tabbatar min da gaskiyar abin da ya faru, kan cewa ɗaliban sun je sun tayar da shi marigayin ne da misalin ƙarfe 2 na dare a ranar Lahadi 20 ga watan 11 shekara ta 2022, inda suka fara sa'insa a tsakaninsu har da shi marigayin akan tuhumar da suke mishi na ya satar musu waya. Daga nan ne suka tilastawa marigayin da sai ya amsa zargin da ake mishi na dole sai ya ba su wayar da ya ɗauka. Bayan hakan bata samu ba, sai suka kama shi suka kulle shi a jikin bishiya. Suka kama shi suka yi mishi dukan tsiya, wanda daga bisani dukan ya koma duka wanda za a iya kiran shi da dukan kawo wuƙa. Haɗe da zuba mishi ruwan sanyi a jikinsa a cikin wannan daren, wanda idan sun zane shi ne sai kuma su watsa mishi ruwan sanyi a jikin nasa. Tun daga nan ne rai ya halinsa, kamar yadda wani shaidar faifan bidiyo ya bayyana, inda aka ga yadda suka yi wa shi marigayin, haɗe da kuma jin muryoyin su waɗanda suka yi aika-aikan. Za ku iya ziyartar shafinmu na www.tophausa.com domin ɗauko wannan bidiyo. A halin yanzu dai an kama mutane biyar daga cikin waɗanda suka yi wannan aika-aika, sannan mutum ɗaya daga cikinsu ya gudu, ɗan asalin garin Kaduna, wanda an kama direban da ya ɗauki shi matashin, sannan an tilasta shi direban akan cewa sai ya fito da shi wanda ya gudu. Kun san dai yadda mahaifiya take da ɗan da ta haifa, amma bari ku ji abin da ita mahaifiyar marigayi Khalifa ta ce. Abin da sai ya ba ku tausayi, duk da ta ce ta ɗauki abin a matsayin ƙaddara. Cewa ta yi ta yafiya waɗanda suka kashe mata ɗan nata. Sai dai rikici bai kwanta ba, domin hukumar makaranta ta ce sam ita ba za ta yafe abin da aka yi wa shi Khalifa ba. Kuma sai sun ɗauki mataki akan waɗanda suka kashe musu ɗalibin nasu, domin hakan ya zamo izina da darasi ga sauran mutane. Sun ƙara da cewa idan har ba a ɗauki wannan matakin ba, wata rana hakan za ta iya kuma faruwa ga wasu ɗaliban, duk da ba fatan hakan ya sake faruwa ake ba. To Allah ya ji kan Khalifa, ita kuma mahaifiyarsa da 'yan uwansa Allah ya ba su haƙurin rashi. Mun gode da sauraron wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ku riga kun mana subscribe, sai ku danna alamar like akan wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna alamar share domin tura wa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon. Mun gode.